Yanzu kuwa sai batun matashi ɗan soja, wato dai mawaƙin nan da ya rabauta da kyautar daloli a cikin ƙarshen wancan mako da ya gabata yayin wani taro na musamman daga tsohon shugaban ƙasa Muhammadu Buhari, yayin wani taro na musamman da ya halarta can a jihar Katsina. Wancan faifan bidiyo dai yadda aka gano tsohon shugaban na rausayawa da ka har ma da tafi a lokacin da wannan matashin mawaƙi mai lakabin ɗan soja can a jihar ta Katsina ke ci gaba da rera waƙa. Abin da ya ɗau hankali ainin, musamman ma da yadda wannan faifan bidiyo ya ta kewayawa a kafafen sada zumunta. Sai dai babban al'amarin da ya fi jan hankali dai na da alaƙa da yadda tun asali dai galibi aka shaida cewar tsohon shugaban Baba Buhari mutum ne mai tsananin tsantseni har ma da gudun duniya, domin kuwa a lokuta mabambanta an shaida cewa ko da a lokacin yana a matsayin shugaban ƙasa, mutane da dama da suka kai masa ziyara a can fadar shugaban ƙasa ta Aso Rock ya sha yi musu kyaututtuka, sai dai kyautukan ba sa wuce 'yan canji ne waɗanda ba su wuce ka sha ruwa ko lemo da su ba. To sai dai a waccan rana dai al'amarin dai ya ɗau hankali da mutane da yawa ke cewar lallai wannan matashi ya taki sa'a, musamman ma da yadda tsohon shugaban da kansa ya cusa hannu aljihu gami da duntso daloli irin na Amurka ya kuma danka wannan matashi, miƙa masa kuwa ke da wuya ya ninke kayan sa ya cusa aljihu. To sai dai daga bisani wannan matashi ya bayyana cewa ya ji daɗi ainin, musamman ma dai irin wannan kyauta da tsohon shugaban Buhari ya yi masa. To sai dai daga bisani gabanin kammala wannan taro, shugaban Buhari ya yi wasu kalamai masu kama da kandagarki da cewa shi dai a halin yanzu gidaje guda ukun da ya mallaka a can jihar Kaduna ya ba da hayar ɗaya ne, yayin da kuɗin hayar da ake bashi da 'yan kuɗaɗen ne yake ci gaba da tasarrufin rayuwarsa. To sai dai ga wannan matashi ɗan soja ya bayyana cewa duk da yake dai ba wannan karo ne ya fara karɓar kyautukan dala ba irin ta Amurka, amma dai wannan da Buhari ya bashi babu shakka ba fa guda ɗaya ba ce, kuma yana alfahari da ita.
A'a, ba dala 100 ba ne ba, daloli ne baba ya bani. A'a, ba sai na faɗa ko nawa ce ba, amma dai daloli ne baba ya bani. Gaskiya na ji daɗi sosai, kuma abin ya shiga tarihi wanda daga yin abin ba a yi awa 3 ba duk Najeriya ta baɗe da tsohon shugaban ƙasa ya yi ma ɗan soja kyauta da daloli. Ko ina a kafafen sada zumunta ana ta sawa, ana ta sharing, ana ta kira na dala nawa ce, daga ina, har daga Germany, daga ina an kira ni ana tambaya ta dala nawa ce. Wannan abin a yawa ne.
To amma an taɓa yi maka kai a karan kanka, an taɓa yi maka irin wannan kyauta a cikin harkar ka ta waƙa?
Eh, gaskiya an taɓa yi, amma dai ba dai irin kamar yadda Baba Buhari ya ɗauko haka daloli ya bani ba. Amma an taɓa yi, akwai wanda za su bani kyautar mota, wasu kuma can personal suna bani abubuwa da dama gaskiya, amma dai irin da ya tashi gaskiya ba a taɓa yi ba.
To sai dai daga bisani masana shari'a da dokokin tarayyar ƙasar nan sun bayyana cewar duk da yadda lamura ke ci gaba da tafiya, akwai fa dokoki da tsari wajen amfani da kuɗaɗen ƙasashen ƙetare ko a wanne irin yanayi ne, domin kuwa a kulle yaumin babban abin kallo kima da darajar Najeriya. A cewar barista Abba Hikima Fage, akwai dai dokoki ainin akan amfani da kuɗaɗen ƙetare a cikin ƙasa.
Idan muka duba sashi na 20 na Central Bank Act, wato doka wadda aka yi ta babban bankin Najeriya, sashi na 20 ya faɗi cewa the only legal tender known to the country is naira. Ma'ana iya kuɗin da aka yarda da su a amfani da su a matsayin kuɗi a Najeriya shine naira. Wannan bai hana mutum ya canji dala ba, amma ba za ka iya canji dala ka yi amfani da ita a Najeriya ba, sai dai ka yi amfani da ita a gurin transaction da ƙasashen waje ko yan kasuwa masu yin tafiya ko na irin wannan, shine amfanin dala. Saboda haka ɗaukar kuɗi a yi kyauta da su a cikin Najeriya kuma a ce tsohon shugaban ƙasar Najeriya ne wannan, to lallai wannan ba daidai ba ne. Duk da cewa in ka duba dokar zaka ga cewa bai yi magana akan kyauta ba, wato magana aka akan transaction kamar cinikayya kenan, shine wannan wanda a iya kama mutum ma mai hukunci.
Barista Abba Hikima Fage kenan, lauyan da ke kare haƙƙin ɗan adam a nan Kano.